نافلة الليلة 13 من شهر رمضان المبارك. أيتها الجماعة، أنصتوا وانظروا إلى هذا الفيديو، فيه نجاتكم ونعمتكم ورحمتكم إن شاء الله تبارك وتعالى. يقدم هذه النافلة استحبابا ليس واجبا ولا فرضا، لطلب غفران الله تبارك وتعالى وعفوه من جميع الذنوب والآثام، ولطلب استجاب جميع الدعوات والعتق من النيران، وازدياد ثقوب الأرزاق، ودخول دار السلام يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: ومن صلى الليلة 13 من شهر رمضان ركعتين يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة وقل هو الله أحد 5 مرات فقد أدى حق شهر رمضان، وله من الأجر كمن صلى 1000 ركعة، له من الأجر عند الله كمن صلى 1000 ركعة وصام 20 سنة، وأعطاه الله كتابه بيمينه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. جعلنا الله تعالى منهم بفضله ورحمته. ثم يقرأ يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد 100. هذا آخر نافلة الليلة 13 من شهر رمضان. تأتي إليكم نافلة الليلة 14 من شهر رمضان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu girma musulmai, barkanmu da warhaka. Ya azumi, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya mun yi muwafaka, Allah ya mana agaji. Ga nafilar dare na 13 daga watan Ramadan mai albarka. Duka dai bayani ya gabata, ba wani abu bako, ba farilla bace, ba wajibi bace. Mustahabbi ne gabatar da wannan nafila da ire-irenta bayan kammala tarawihi ga bawa da yake neman falala wurin Ubangiji, ya samu gafarar Allah da afuwarsa daga dukkan nau'ukan saɓan da ya ma Allah, ƙananu da manya, na dare da na rana, tsofaffi da sababbi, na ganganci da na kuskure, da kuma samun biyan buƙatu game da addu'o'in da ake yi, ko buƙace-buƙace na duniya da na lahira, da kuma samun ‘yantuwa daga azabar ranar lahira, da neman ƙarin ƙofofi na arziki kowane wuri, da kuma ƙarin neman ƙofofi na alkhairi na arziki kowace jiha, kowane wuri su ta ɓarkowa, da kuma neman gidan aminci aljanna ƙarshe uwa uba. Don haka ake gabatar da wannan. Wannan nafila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi sallar dare na 13 daga watan Ramadan, ya haɗa raka'a biyu, ya karanta Fatiha a cikin kowace raka'a ƙafa ɗaya, sannan ya goya da karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ƙafa 5, to haƙiƙa ya bayar da haƙƙin watan Ramadan. Duk abin da ake so a cikin Ramadan, ko nan ya tsaya yayi, Allah ba zai caje shi ba akan ya bar lokacin Ramadan ya tozarta ba, ma'ana bai tozarta Ramadan ba. Sannan yana da lada wurin Allah kamar mutumin da ya yi sallah ta nafila raka'a 1000, sannan kamar ya yi azumin shekara 20 ne wurin Allah. Sannan idan ƙiyamar Allah ta tsayu, za a ba shi littafin ayyukansa da hannun damansa, wanda Allah ya faɗi cikin suratul Inshiqaq, wanda aka ba shi littafin ayyukansa da hannun damansa, to za a yi masa hisabi ne sassauka kamar shan ruwan sanyi ko. Sannan ƙarshe wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai tafi wurin iyalansa na aljanna ya ta murna, yana jin daɗi. Haka ne Allah ya ciyar da mu. Ƙarshe zai wuridin ya samad ya samad ya samad kafa 100. Wannan shine ƙarshen wannan nafila. Allah ya mana muwafaqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.